Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, a wannan lokaci ina so mu tattauna wani abu ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa zakirhum bi ayyamillah, da Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani, yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ka riƙa tuna musu da ayyamillahi, wato kwanuka da abubuwa wanda suke na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa waɗanda suke a cikin kwanukan shekara, ma'ana raneku, waɗanda suke na suna da waɗansu abubuwa na musamman a cikin kwanukan shekara 360. Wannan ne yasa magabata suka wallafa littattafai a irin wannan abubuwa na musamman, kamar Ibn Rajab Alhambali yana da mashhurin littafinsa wanda ya sa masa suna Lata'iful Ma'arif fi mali mawasimil ami min waza'if, wanda ya kawo irin abubuwan da suke tabbatattun abubuwa a cikin kwanukan shekara, kamar wannan littafin da ke hannuna, Almatjarur Rabih fi Thawabi Amali Salih, na Alhafiz Sharafuddin Abdulmu'min Ibn Khalaf ad-Dumyadi, wato Alhafiz ad-Dumyadi kenan. Wancan littafi kuma na Alhafiz Ibn Rajab Alhambali. To, abin da nake so in yi magana a kan shi kaɗan shine abin da ya shafi nisfu Sha'aban, wato abin da ya shafi wannan wata mai albarka na Sha'abana, wanda kamar yadda muka sani a kirgenmu na mu a ƙasarmu Najeriya, yau 13 ga watan Sha'aban, ko da yake a lissafin waɗansu cikin masu kalanda suna ganin kamar 14 ga wata ne. To amma a lissafi wanda yake rasmi a gwamnatance, su suna faɗin cewa yau 13 ne ga watan Sha'aban, wato gobe zai zama shine ranar 14 ga wata na Sha'abana kenan, wanda yake da abubuwan da ake bukatan duk al'umman musulmi ya zama idan irin wannan rana ta zagayo yana tune da wannan rana ta nisfu Sha'aban cikin abubuwa wanda za su ƙara masa kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai abubuwa kamar guda biyu wanda za mu lura da su. Abu na farko shine yin azumi a wannan rana ta nisfu Sha'aban. Wasu cikin magabata suna ganin ana ɗaukan azumin ne ranar 13 ga wata a wayi gari da shi 14. Waɗansu cikin magabata suna ganin ana ɗaukan azumin 14 a wayi gari da shi ranar 15. So wannan duk wanda mutum ya ɗauka ya yi daidai. Abu na biyu kuma shine a addu'a da zikirori a wannan dare, wato a daren nisfu Sha'aban. Shine idan ka ɗauka cewa yau ne daren nisfu Sha'aban, to yau kenan a wannan daren tun daga faɗuwar rana ta wannan rana da muke ciki, tun daga faduwar rana kenan har zuwa yanzu kamar irin wannan lokacin da muke ciki, ana magana 11 saura, har zuwa ketowan alfijir. Wanda kuma ya ɗauka cewa gobe shine daren nisfu Sha'aban, to faduwar rana gobe Laraba kenan shine zai zama nisfu Sha'aban. Zan so in dan karanta mana waɗansu cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko biyu ko uku haka, wanda suka yi magana akan wannan, wato fadalan shi nisfu Sha'aban da fadalan azumin nisfu Sha'aban din daidai gwargwado. Daga cikin wannan littafi da nace Almatjarur Rabih fi Thawabi Amali Salih na shi Alhafiz Ad-Dumyadi, ya kawo, wato ya kawo a kaman babi na 16 wanda yake magana akan ladan azumin watan Sha'abana da kuma fadalan raya daren nisfu Sha'aban din. Ya kawo hadisi na farko a cikin wannan littafi, shine hadisin Usamatu bin Zaidin, Allah ya kara musu yadda, wato Hibbu bin al-Hib, cewa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ban ganka kana azumtan wani wata daga cikin watanni da yawa kamar yadda kake azumtan watan Sha'abana ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce da Usama bin Zaidin, zaka shaharun yaghfulun nasu fihi baina Rajabin wa Ramadan. Yace domin wannan ina azumtan wannan watan da yawa ne saboda wata ne wanda mutane suke rafkana a cikinsa daga tsakanin watan Rajab da kuma watan Ramadana. Mun sani watan Rajab wata ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara Shaharan fi kitabillahi, ko da Allah madaukakin sarki ya maganan su guda huɗu, manzala sallallahu alaihi ya kawo su a hadisi cewa salasatun surudun wa wahidun fard. To fard ɗin nan wanda yake daban cikin ashhurul hurum shine watan Rajab. Yana da fadalolinsa da malamai shi ma sun yi rubuce-rubuce akan fadalolinsa da abubuwan da ya kunsa. To manzala sallallahu ya ce mutane sukan rafkana tsakanin Rajab da kuma watan Ramadana, a sukan rafkana a cikin watan Sha'aban. Ya ce to shi yasa in watan Sha'abana ya yi sai in azumce shi da yawa. A wannan hadisin kenan na shi a Usamatu bin Zaidin, manzala sallallahu kuma ya faɗa dai a ƙarshen wannan hadisin cewa a cikin wannan watan ne, wata ne wanda a cikin shi ne ake karɓan ayyukan bayi zuwa ga Rabbil Alamina. To ina so ya zama lokacin da za a karɓi ayyukana, za a ɗauka ayyukana zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a karɓi ayyukana ina mai yin azumi. Wannan hadisin yana cikin Sunan na Al'imamun Nasa'i. Hadisi na gaba shine hadisin Abu Ya'ala, ya karɓo shi da isnadi wanda isnadin bai da laifi a cikinsa, wato hadisi ne dai wanda yake da ɗan rauni. Aka ce isnadin la ba asa fihi, wato isnadi wanda yake koda ba mai ƙarfi ƙwarai ba, to kuma ba mai rauni ba ne sosai. Daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa manzala sallallahu ya kasance yana azumtan Sha'abana gaba ɗaya. A wannan hadisin kenan, mun san hadisan Aisha wanda suka fi shahara su ne hadisan cewa yana azumtan Sha'abana da yawa. To a wannan hadisin ta ce yana azumtan Sha'abana, kana ya sumu Sha'abana kulla, yana azumtan Sha'abana baki ɗaya. Ta ce sai na tambaye shi na ce, ya Rasulullahi, ahabbu shuhuri ilaika an tasumahu Sha'aban? Mafi soyuwar watan da ka fi so kai azumi a cikinsa shine watan Sha'aban? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce, inna Allah yaktubu fihi ala kulli nafsin mayyitatin tilka sana fa uhibbu an ya'tiyani ajali wa ana sa'im. Sai ya ce abin da yasa kika ga ina azumtan wannan azumi a wannan wata, saboda wata ne wanda a cikinsa ne Allah Maɗaukakin sarki yake rubuta duk wanda za su rasu a wannan shekarar, a wannan shekara, a kowace shekara duk wanda za su rasu a wannan shekarar. To a watan Sha'abana ne, ko ka ce a daren nisfu Sha'abana ne kenan idan an yi duba zuwa ga mafhumin hadisin, amma dai shi hadisin yana magana akan watan gaba ɗaya. Manzala sassan ya ce to duk wanda za su rasu, Allah Maɗaukakin sarki yana rubuta su ne, wato ana list ɗin wanda za su rasu a wannan shekaran a watan Sha'abana. To ina son Ubangiji maɗaukakin sarki ya karɓe ni, ya karɓi rayuwana ina mai azumi. A wannan hadisin sai da Aisha kenan. Sannan hadisi ya zo daga Imamu Tirmidhi, ya fitar da hadisin shi ma da isnadinsa daga Anas bin Malikin cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulullahi, wani azumi ne ya fi fadala bayan azumin farilla na watan Ramadana? Sai ya ce Sha'abanu li ta'zimi Ramadan. Ya ce watan Sha'aban, saboda shi kamar muƙaddima ne na watan Ramadana, don girmama Ramadana, kuma yana kusa da Ramadana, to shi ya fi fadala. Mun sani dai manzala sasan yana cewa watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'abana watan sa ne sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce watan Ramadana kuma watan al'ummata ne. Aka tambaye shi, fa ayyu sadaqati afdal, ya Rasulullahi, wace sadaka ce tafi falala? Sai ya ce sadaqatun fi Ramadan, sadaka a cikin watan Ramadana. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya kawo shi, kuma hadisi ne garibi. Hadisi na gaba shine wanda aka karɓa daga Mu'azu ibn Jabal daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah yana cewa yattali Allahu ila jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li mushrikin aw mushahin. A wannan babban abin lura ne a wannan hadisin na Mu'azu bin Jabal. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Ubangiji madaukakin sarki yana duba, yana yin kallo, yana yin tsokaci a cikin halittar shi a daren nisfu Sha'abana, sai ya gafarta wa dukkan halittar shi kurakuransu da zunubansu a daren nisfu Sha'abana, banda mutum biyu, banda mushriki, wato mai haɗa wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala abokin tarayya, banda kuma mushahin, wato wanda yake da wata gaba da wata ƙiyayya tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi suka kasa shiryawa. Wannan hadisin na Mu'azu bin Jabal, Imamu Tabari ya rawaice shi cikin Mu'jam, Ibn Hibbana ya rawaice shi cikin littafinsa da lafazin, sai dai shi Ibn Hibban ya rawaice shi daga Abu Musa al-Ash'ari ne. Imamu Ahmad ya rawaice shi daga hadisin Abdullahi dan Amr dan As, sai dai shi a nashi riwayan Imamu Ahmad bin Hanbal abin da ya rawaito shine fa yaghfiru li ibadihi illa thnaini mushahinun wa qatilu nafsin, cewa Allah yana gafarta wa dukkan bayinsa banda mai gaba da dan uwansa, banda wanda ya kashe rai.
Hakanan hadisi ya zo daga Ibnu Majah da isnadi wanda da abin da isnadin shi Ibnu Majah din daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, Allah ya girmama fiskan shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan daren nisfu Sha'abana yayi, to ku tashi, faqumu lailaha, ku raya daren nisfu Sha'aban, kuma ku azumci ranan nisfu Sha'aban din. Fa inna Allah ta'ala, domin Ubangiji madaukakin sarki, yanzu lugurubi shamsi ila sama'i duniya, Ubangiji madaukakin sarki yana sakkowa zuwa sama ta ɗaya, yana sakkowa zuwa sama ta ɗaya a daren nisfu Sha'aban tun daga faduwar ranar daren. Sai Ubangiji ta'ala ya riƙa cigiya, yana shela, yana cewa: ne ne yake neman gafara in gafarta masa? Wane ne yake neman arziki in arzukta shi? Wane ne wanda yake yana cikin wata jarraba? To mu sani dukkan al'umman musulmi yau a duniya da ma dukkan al'umman duniya muna cikin, wato muna ƙarƙashin jarraba da imtihani daga Allah subhanahu wa ta'ala. To ga wani dare, ga wata dama, ga wani bonus, ga wani promo, ga wata kyauta daga Allah maɗaukakin sarki a daren nisfu Sha'aban. Hadisin Sayyidina Ali wanda Ibnu Majah ya rawaice shi da danganansa, manzala sallallahu ya ce a daren nisfu Sha'aban Allah maɗaukakin sarki yana cigiyar wane ne wanda na jarrabe shi, in ji Allah, da wani musiba, fa'afiyahu, in yaye masa in wannan musibar, in bashi lafiya. Ala kaza wa kaza. Ubangiji madaukakin sarki zai ta ambata abubuwa, wa yake son kaza, wa yake son kaza, tun daga faduwar ranar nisfu Sha'aban har zuwa ketowan alfijir. Allah ya dacar da mu, Allah ya waffaka mu. Lallai babban abin da ya ɗauke ni zuwa ga wannan ƙwarya-ƙwaryen faɗakarwar shine halin da muke ciki na wannan musiba ta coronavirus, wato COVID-19, wanda kuma ya dace mana da daren nisfu Sha'aban ya faɗo mana irin wannan lokacin. To haka dai ga tarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke magana akan nisfu Sha'aban da daren nisfu Sha'aban, wanda duka hadisai ne waɗansu su rauninsu ba mai ƙarfi ba ne, waɗansu su kuma ingancinsu ba mai ƙarfi ba ne ƙwarai. To amma duka da yake yana cikin fada'ilul a'mali ne, ba hukunce hukunce ba ne na shari'a, malamai sun tafi akan hadisi, dan kasancewan hadisi ya kasance mai rauni, matuƙar ba wani hukunci ba ne, matukan a cikin at-targhibu wat tarhibu ne, to ba laifi a iya amfani da wannan hadisin a kawo shi. To kamar yadda na faɗa, na yi amfani da wannan daman ne domin in faɗakar da mu, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, a cewa halin da muke ciki muna buƙatan daren yau da daren gobe, daren yau da daren gobe, mu tashi a wannan darare, mu raya dararen tun daga faduwar rana na yau da muke ciki da faduwar rana na gobe. Wannan bisa ga yanayin saɓanin magabata, misali cewa wanne ne daren da ake nufi, 13, ran 13 daren gobe 14, ko ran 14 daren gobe 15. To mu ɗauka duka guda biyun ne saboda yanayin saɓani da aka samu cewa da daren yau da daren gobe har na jibi ma, saboda saɓanin lissafi da ake da shi na wata. Kuma dai Ubangiji maɗaukakin sarki a dukkan awa 24 na kowace rana da kowane wata da kowane lokaci mai karɓan addu'a ne. To amma dai duk da haka akwai wasu ranaku na musamman kamar yadda muka sani, wanda suke keɓantattu, irin wannan daren kenan da muke ciki. Saboda haka mu kula da cewa wannan dare ne na musamman, lokaci ne na musamman wanda ya kamata mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun sani yanzu duniya ta yi ittifaki, dukan duniyan al'umma, musulmi da wanda ba musulmi ba, Europe da Asia da Africa, an yi ittifaki cewa bala'in da musibar da ake ciki yanzu na wannan musiban waba din, na wannan musiban a ɗa'un ɗin, wannan annobar, ba wanda zai iya yaye ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. La malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Magabatan mu, Allah ya saka musu da alkhairi, a wannan daren na nisfu Sha'aban sun fidda wasu ayyuka wanda suke ganin da mutum ko iya waɗannan ayyukan ya riƙe, bai yi wasu abubuwa da yawa ba, insha Allahu subhanahu wa ta'ala ana masa ƙaunar dacewa. Kamar misalin abin da aka rawaito cewa a daren nisfu Sha'aban ana so tsakanin magriba da isha, ga wanda ya samu dama ya yi bayan sallar magriba, ya karanta Suratu Yasin kafa uku. Ta farko da niyan Allah maɗaukakin sarki ya bashi tsawon rai mai albarka, ɗaya da ta biyu da niyan Allah ya ɗauke masa bala'ai, Ta uku da niyan Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatar da shi daga dukkan mutane, ya zama ya samu istigna daga dukkan 'yan adam, ya zama Ubangiji Maɗaukakin Sarki kawai yake neman komai a wurinsa. Wannan an rawaito daga magabata cikin kannashin su cewa ana karanta wannan. To bayan wannan kuma sai addu'a wadda take mashhuriya, na san da yawan 'yan uwa sun same ta, musamman yanzu lokacin abin da ya shafi social media, abubuwa suna da saurin yaɗuwa lokaci ɗaya. Ita ce addu'an Allahumma ya zalmanni wala yumannu alaihi ya zal jalali wal ikrami, har zuwa ƙarshen addu'an shine innaka antal a'azzul akram. Sannan kuma in mutum ya kai ƙarshen ta zuwa nan inda na faɗi shine ƙarshen ta, ban karanta ta gaba ɗaya ba dan na san ba'arin yan uwa sun samu, wanda ma bai riga ya samu ba zai iya nema wurin yan uwa wanda suke na kusa da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala zai samu dan ya amfana da abin da ke ciki. Wanda bai samu yayi a wannan bayan magriban da ya gabata ɗazu ba, zai iya yi a bayan magriba na gobe. Kuma dai banda wannan Allahumma ya zalmanu din ma, duk da ita addu'a cewa ta zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka rawaito, ta zo a hadisi da riwayan hadisi daga Ibnu Majah, ya zo a cikin Musannaf nashi, kuma Abid Duniya ma ya rawaici hadisin daga Abdullahi dan Mas'udin, kuma ya zo har yanzu daga Abdullahi dan Umar da Sayyidina Umar har yanzu ita wannan addu'an ta Allahumma ya zalman, sai dai akwai ɗan saɓani kaɗan a ciki daga yadda yanayin riwayoyin suke. Daga yadda yanayin ruwayoyin suke akwai ɗan saɓani kaɗan, amma dai ita ce addu'an Allahumma ya zalman kamar yadda aka faɗa. Sai dai kuma banda wannan abin da na faɗa na cewa mutum ya karanta Suratu Yasin da waɗannan niyoyin guda uku, a wannan abu ne wanda kamar yadda na faɗa magabata suke fitarwa domin wanda bai san wani abu muhaddad wanda zai yi ba, to yana iya riƙe wannan. Amma wanda ya ga yana da wasu ayyuka na askarai da salatai da istighfari da wuridai da wani abu da zai iya yi, ko karatun Alkur'ani da qiyamul layl da sauransu, wallahi duk abin da mutum ya yi ƙofa buɗe take, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓa masa, zai karɓa mana gaba ɗaya. Babban dai almuhim ɗin abin da nake kiran mu zuwa gare shi, wanda shine dalilin wato ba'ithin wannan karatu namu, ko in ce ba'ithin wannan ɗan faɗakarwa, shine halin da muke ciki da kuma musadafan wannan lokacin da ya zo mana na nisfu Sha'aban, cewa lokacin karɓan addu'a ne. Wanda ya samu dama ya gabatar da azumin, wani wanda ya samu dama zai iya tashi da azumin yau ɗin nan da daddare, ya kwana da niyya ya tashi da shi gobe Laraba. Wanda bai iya yi gobe Laraba ba, zai iya tashi da shi gobe Laraban, ya ɗauka ya tashi da shi jibi Alhamis. Duk yadda mutum ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san daidai kuma shi yake karɓawa. Kuma gwargwadon abin da muka iya samun dama na raya darare, mu yi addu'o'i, musamman karatun Alƙur'ani, musamman istighfari, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana duk abin da muka ya jarrabe mu da shi, to halayenmu ne mu muka jawo wannan jarrabar, ya ma gafarta mana abu mai yawa ne, wannan ɗan kaɗan ne cikin abin da mu muka jawo. To mu ɗauka cewa laifukanmu da zunubanmu da halayenmu ne yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kama mana wannan jarraban. To mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi tasbihi da yawa, mu yi kamun kafa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da kowane irin nau'in salati da kamun kafa da wasila da tsanantuwa da tawassuli da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da nau'in duk abin da za mu iya yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, Allah ya karɓa mana, Allah ya yaye mana wannan musiba da wannan bala'i da wannan abu da ya tunkaro mu, abin da har ya hana haɗuwan jama'a, a yi jami'in salloli, haɗuwar jama'a, a yi umra, a ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda da bisa ga dukkan alamu cewa ko umarar wannan Ramadanan mai zuwa ba za a yi ba saboda wannan musibar da ta tunkaro duniya. Muna fatan kar Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara ya zama cewa har aikin hajji ma ba za a samu daman yi a wannan shekaran ba saboda wannan waba ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki, la qaddar Allah, in kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara hakan dai ba ma fata. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sa hakan ne mafi alkhairi. Allah ya gaggauta yaye wa al'umman musulmi. Allah ka yaye mana, Allah ka datar da mu, Allah ka mana albarka a cikin wannan wata na Sha'abana. Allah ka kawo mu watan Ramadana, ka karɓi addu'o'inmu da ibadunmu baki ɗaya, ka ƙara mana kusaci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan dakata a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.